Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Arewa Ina Mafita. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, wannan shiri na Arewa Ina Mafita zai kawo muku rahotanni na musamman akan tsaro, ilimi, siyasa, al'adu, zamantakewa. Za mu ɗauki kowanne sashe mu yi rahoto na musamman akan shi. Saboda haka za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, inda akalar shirin namu ne za ta karkata ne akan matsalar tsaro. Abu ne da kowa ya sani, arewacin Najeriya na fama da matsalar tsaro. Arewa maso gabas ta ɗebi shekaru tana fuskantar hare-haren ƙungiyar ta'addanci ta Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, wanda aka fi sani da Boko Haram, da ƙungiyar Islamic State West African Province, wanda aka fi sani da ISWAP, wacce ta ɓalle daga Boko Haram. Haka zalika, arewa maso yamma na fama da nashi matsalan tsaro, wanda ke da alaƙa da ɓarayin daji masu garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa, kamar yadda arewa ta tsakiya ke fama da matsaltsalun tsaro waɗanda ke da alaƙa da rikicin siyasa da ƙabilanci da addini. Wannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da ke faruwa a yankunanmu na arewa, kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za mu yi rahoto na musamman: shin menene ma tsaro? Me ke kawo matsalar tsaro? Me ke haddasa rashin tsaron? Sannan su wa ke da alhakin samar da tsaro a cikin al'umma? Shin gwamnatin tarayya da jihohi, sarakunan gargajiya, shugabannin addini da masu madafun iko ne kawai ke da alhakin samar da tsaro? Za ku ji cikakken bayani a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da ma YouTube, ko kuma a lalube mu a shafinmu na yanar gizo www.nurulhaqnews. Muhammad Isa Lamido ke muku ban kwana, a huta lafiya daga nan Nurul Haq News.